الدراسات التعليم العربية, darussan koyon harshen Larabci tare da Abdullahi Ashwar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا إلى هذا البرنامج لتعليم اللغة العربية. Barkanmu da zuwa wannan shiri na koyon harshen Larabci. A yau taken darasin namu shine limadha, ma'ana me yasa. Kalma ce da ake yin tambayar dalili da ita a cikin Larabci. Tana zuwa ne kuma a iya tambaya kaɗai, ba ta zuwa a cikin magana. Idan mun lura, darasin namu mun rarraba shi tsagi biyu, na farko tambayoyi, na biyu kuma amsoshi. Ga su nan: al'as'ilatu tambayoyi da kuma al'ajwibatu amsoshi. Idan an tambayi dalili, ta yaya ake ba da amsa a yaren Larabci? Za mu gani. Na farko, al'as'ilatu tambayoyi. Limadha ji'ti muta'akhiratin? Limadha ji'ti muta'akhiratin? Me yasa kika zo a makare? Me yasa kika zo a makare? Amsa shine li'anna al-jawwu baridun, saboda yanayin sanyi ne. Li'anna al-jawwu baridun, saboda yanayin akwai sanyi. Limadha kunta ghaiban al-amsu? Limadha kunta ghaiban al-amsu? Me yasa baka zo ba jiya? Me yasa kai fashi jiya? Li'annani maridun, saboda bani da lafiya. Li'annani maridun, saboda bani da lafiya. Limadha la ya'kuluna al-lahama? Limadha la ya'kuluna al-lahama? Me yasa ba sa cin nama? Li'annahum nabatiyuna, saboda su 'yan cin tsirrai ne. Li'annahum nabatiyuna, saboda su 'yan cin tsirrai ne, wanda ake kira da vegans ko vegetarians. Limadha tamshi bi but'in? Limadha tamshi bi but'in? Me yasa kake tafiya cikin saiɗi? Me yasa kake tafiya a cikin lalaci, a hankali a hankali? Sai aka ce li'anna ta'anni fihi salamatun, saboda bin abu a sannu a cikinsa akwai salama. Li'anna ta'anni fihi salamatun, saboda bin abu a sannu cikinsa akwai salama. To mun lura, mun ga yadda ake amfani da kalmar limaza wajen tambayar dalili na abu, sannan amsar ta yawanci tana zuwa ne da kalmar li'anna, ita ce mai nuni da saboda faruwar wani abu. To wannan shine yadda a harshen Larabci ake amfani da limaza wajen tambayar dalili da kuma li'anna wajen amsa wannan dalili. To nan ne ya kama ƙarshen wannan darasi na kalmar limaza, yadda ake amfani da ita a cikin jimloli domin yin wata tambaya da kuma ma yadda ake amsa ta. Muna fatan kuna ci gaba da bibiyar mu domin ƙara fahimtar darussan da muke kawo muku. Mun gode da goyon bayan ku. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.